Kabiru Basiru Fulatan ɗauke da cikakkun labaran.
To a cikin labaran za ku ji cewa JAMB ta bayyana cewa kashi 99 cikin ɗari na takardun shaidar karatun sakandare da aka miƙa wa BUK a shekarar 2024 na bogi ne. Bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Dr. Kazim Baba Ahmad ya yi murabus daga muƙaminsa. Haka zalika akwai yiwuwar shirin gwamnatin tarayya na siyar da ɗanyen mai akan naira zai ci gaba. Daga ƙetare kuwa, sama da mutane 700 ne suka mutu sakamakon nakiyoyi da abubuwan fashewa da suka tashi a Siriya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 4 ga watan Afrilun shekarar 2025. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a ta bayyana cewa kashi 96 cikin ɗari na takardun shaidar karatun sakandare da aka miƙa wa Jami'ar Bayero ta Kano domin samun gurbin shiga kai tsaye a shekarar 2024 na bogi ne. Wannan bayanin ya fito ne daga rahoton da aka wallafa a mujallar JAMB, inda aka bayyana cewa daga cikin takardu 148 da aka karɓa daga ɗalibai, guda shida ne kacal masu inganci, yayin da sauran guda 142 takardun bogi ne. JAMB ta bayyana cewa wannan na daga cikin sakamakon binciken da take gudanarwa don tantance sahihancin takardun da ake kaiwa duka jami'o'i a faɗin Najeriya. Ta kuma shawarci cibiyoyin ilimi da su rinƙa gudanar da zurfaffen bincike domin tabbatar da cewa sahihan takardu ake gabatarwa. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ayyana Litinin 6 ga watan Afrilun 2025 a matsayin ranar komawar ɗalibai makaranta domin fara zangon karatu na uku na shekarar 2024 da 2025. Wannan sanarwa ta shafi dukkanin makarantun kwana da na gwamnati da masu zaman kansu. A cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar, an buƙaci iyaye da su tabbatar da cewa 'ya'yansu sun koma makaranta a kan lokaci.
A saboda haka ana kira ga iyaye da sauran wakilan yara da su ba da haɗin kai don tabbatar da cewa 'ya'yansu sun koma makarantun kamar yadda aka tsara. Akwai tanadi na hukunci ga ɗalibi ko ɗalibar da bai ko bata koma makaranta a kan lokaci ba. Kana a guji zuwa makaranta da duk wani abu da ya saba doka kamar wuka ko reza ko kuma ƙwayoyin da ke sa maye. Haka kuma gwamnati na kira ga malamai da sauran ma'aikata a makarantu da su tabbatar sun koma bakin aiki domin fara darussa da wuri. Za a ci gaba da kai ziyarar sa ido ga makarantu domin tabbatar da ganin komai ya kankama kamar dai yadda aka saba.
Kwamishinan ma'aikatar ilimi Dr. Ali Haruna Makoda ya jaddada cewa gwamnatin Kano za ta ci gaba da ƙoƙari wajen inganta ilimi da samar da yanayi mai kyau a makarantu da suke faɗin jihar. To a nan kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarni ga Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da su daina hira da wallafa bayanai a kan ƙarar da take gaban kotu a kafafen watsa labarai da shafukan sada zumunta har sai an kammala sauraron shari'ar. Mai shari'a Binta, wacce ta karɓi jagorancin daga hannun mai shari'a Obiora, ta bayyana cewa hakan na da mahimmanci domin tabbatar da adalci a cikin shari'ar. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV. Madalla, kashin farko na labarin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora tare da ni Kabir Basiru Fulatan. Jihar Kano ta zama kanun labarai a kusan duk shekara akan matsalar ruwa, musamman ma a yanayin zafi da yakan kama.
Jama'a na kokawa matuƙa kan yadda suke shan wahala wajen samun ruwan amfanin yau da kullum a faɗin jihar. Jaridar Inda Ranka ta rawaito cewa matsalar ta fi shafar mazauna ƙananan hukumomi takwas na cikin ƙwaryar Kano da suka haɗar da Dala, Fagge, Gwale, Kano Municipal da Kumbotso, sai Tarauni da Nasarawa da kuma Ungogo. Binciken ya gano cewa mazauna ƙananan hukumomin sun dogara ne da ma'aikatar ruwan sha ta jihar da rijiyoyin burtsatse da gwamnati da masu hannu da shuni ke samarwa, sai kuma 'yan garuwa. A yayin da mazauna karkara suke fama da matsanancin rashin tsaftataccen ruwan sha. Matsalar ta fi sama da shekaru 50 tana addabar yankunan karkara. A wasu lokutan jama'a na kwana a wurin ɗiban ruwa wanda yawanci ruwan ba shi da tsafta. Wani mazaunan yankin da ya shaidawa jaridar Inda Ranka ya bayyana cewa suna shan ruwan da dabbobi suke sha domin yin amfanin su na yau da kullum da wannan ruwan. To a nan kuma mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Kazim Baba Ahmad, ya yi murabus daga muƙaminsa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tsohon kakaki na ƙungiyar dattawan Arewa ya ajiye aikin nashi ne na ƙashin kansa ba tare da wani bayani ba. A watan Satumbar shekarar 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Kazim a matsayin mai bashi shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. To a nan kuma akwai yiwuwar shirin gwamnatin tarayya na siyar da ɗanyen mai a kan naira zai ci gaba, inda majiyoyi suka tsegunta wannan batun a ranar Litinin tare da cewa dukkanin ɓangarori da abin ya shafa za su koma teburin tattaunawa kwanan nan domin ganin sake dawo da harkar ɗanyen mai a kan farashin naira. To daga ƙetare kuwa, sama da mutane 700 ne suka mutu ko kuma suka jikkata sakamakon nakiyoyi da wasu abubuwan fashewa a Siriya tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta fararen hula na fuskantar ƙarin haɗari daga motocin soji da kuma tarin makamai da gwamnatin Siriya ta bari bayan rugujewar gwamnatinsa. To ƙarshen labarun kenan, amma kafin ƙarƙarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa JAMB ta bayyana cewa kashi 96 cikin ɗari na takardun shaidar karatun sakandare da aka miƙa wa BUK a shekarar 2024 na bogi ne. Bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Dr. Kazim Baba Ahmad ya yi murabus daga muƙaminsa. Haka zalika kun ji cewa akwai yiwuwar shirin gwamnatin tarayya na siyar da ɗanyen mai a kan naira zai ci gaba. Daga ƙetare kuwa, sama da mutane 700 ne suka mutu sakamakon nakiyoyi da abubuwan fashewa da suka tashi a Siriya. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto nake cewa mu huta lafiya.